Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wannan matar da ake zargi da ɗan Yarbawa ne kai mata tsegumi take jalla kujalle aka riƙe kuɗin nan ana amfani da kuɗin ruwa. Yanzu ta gama nukusaninta ta miƙa mai girma gwamna ya zaɓi zaɓi uku in ji talajar faɗina.
Ka ɗauko mana rigimar da babu ita ta ba gaira ba dalili, ta wai canjin shugabancin jam'iyya, ka je ka shiga ɗaki, ka je ka yi list, ka rubuta wanda ka ga dama, yau ka zo ka ce wai za ka canza mana shugaban jam'iyya.
Lallai ta tabbata yaron nan da kaso baka san mecece siyasa ba, domin muna zargin wasu mutane ne suka turo ka.
Duk wani abu da waccan mutanen za su yi masu ba da kwangila a shigo jam'iyyar su, insha Allah za mu kawo da su.
Ita daman Kwankwasiya ta saba da irin wannan kalubalen, walau na cikin gida walau kuma na waje.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai komai ka iya faruwa dangane da zaman gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ko akasin haka a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Biyo bayan yadda majalisar dokokin jihar ta amince da tsarin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu wajen ɗorawa a kakar zaɓen 2027. Yayin zaman majalisar a wannan Juma'a, shugaban majalisar Martin Amaewhule ya tabbatar da cewa 'yan majalisar guda 16 sun bar jam'iyyar PDP tare da kome zuwa APC, kuma nan take suka aminta cewa sun gamsu shugaba Tinubu ya ɗora a zango na biyu a kakar zaɓen da ke tafi. Dama dai akwai zarge mai ƙarfi game da majalisar dokokin jihar ta Rivers har ma da gwamnan jihar kan cewa za su koma APC, wanda tun lokacin da jihar ta dawo turbar demokaradiyya bayan shafe watanni 6 a kan dokar ta ɓaci, wasu ke zargin akwai yarjejeniya a ƙasa. Ko ma dai yaya ne, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da faruwa ko akasin haka game da shi kansa gwamna Fubara, wanda ba wai iya shi kaɗai ba, akwai zargin wasu gwamnonin ma za su bar jam'iyyar su su kuma koma tsarin APC, wanda rahotannin ƙarƙashin ƙasa ma na nuni da cewa tuni aka fara share hanya ga gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke bayan dangwarar da shahadar jam'iyyar PDP a makon jiya, da kuma wasu gwamnonin ciki har da gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang da shi ma zargi yayi nisa na zai yi kome zuwa jam'iyyar ta APC. Idan za a tuna dai, jam'iyyar ta APC ta ƙudura aniyar haɗiye dukkanin wasu jam'iyyun hamayya ta yadda APC za ta taka ledar siyasa yadda take so ba tare da wata kwakwarar hamayya ba idan lokaci ya yi. Lamarin da mabiya jam'iyyar PDP irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa ya kamata ɗan Najeriya ya fahimci inda yake masa ciwo.
Mu na 'yan jam'iyyar PDP, babban mai hamayya a faɗin Najeriya, wadda nan shekara 16 na kyautata al'ummar Najeriya. APC shekara 10 kacal ana salwantar da rayuka al'umma, ya nanka na PDP da taɓarɓarewa al'amura so dubu akan wannan gwamnatin da ta ce tafi da al'amuran Najeriya. Yau mai girma shugaban ƙasa ya sarke da Prime Minister Badaru ya kawo Christopher Musa. Christopher Musa nan shine shugaban rundunar sojoji a faɗin Najeriya. A kwanaki ya ga mana da Bello Turji da ɗan Bakwalo saura kiris su kama su akan salwantar da rayukan mutane da ake. Mai girma shugaban ƙasa bata canza ne ba mu a wajen mu na 'yan jam'iyyar PDP. Ka rubuta resignation letter ka sauka, domin duk duniya ta yarda ka zaga. Ba na gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Muhammad Garba ya zargi wannan gwamnatin an ware harkar ruwa naira biliyan 5 da miliyan 600 na kasafin kuɗin bara, amma ya ce ba a kashe ko sisin kwabo ba. Wannan dai gwamnatin wajen tozarta 'ya'yanta mabiyanta cewar ta yi alkawari in an kafa gwamnati lafiya jari za mu taimake ku, mu buɗe muku kemis, mu zuba muku kayan 250,000, mu ba ku 250,000. A yanzu har zuwa yanzu ba a iya taimakon su an ba su ba. Wannan dai gwamnatin kuɗin mai girma shugaban ƙasa biliyan 6 nan da ya turo, wannan matar da ake zargi da ɗan Yarbawa ne kai mata tsegumi take jalla kujalle aka riƙe kuɗin nan ana amfani da kuɗin ruwa. Yanzu ta gama nukusaninta ta miƙa mai girma gwamna ya zaɓi zaɓi uku in ji talajar faɗina ko kaza ga watan kaza ko kaza ga watan kaza ko kaza ga watan kaza. Mai girma.
Ma gwamna, zaɓi mafi kusa da lokaci domin ka ba su kuɗin nan. Kuɗin nan ba na Kwankwasiya ba ne, ba na kuɗi ne na arzikin ƙasa aka bayar akan harkar ruguzau don a rage raɗaɗi. Mu 'yan jam'iyyar PDP mun haƙura, ku ba 'yan APC da ku da kuke da gwamnati, mu ma Allah zai kawo mu ta mu a gaba. Maslahar ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Wala Allah irin wancan batu da Aminu Gurgu mai fulo ke faɗi ne ya sanya mabiya jam'iyyar ADC irin su Muhammad Zubairu Yarima Sheka suka shigo da haskawa al'umma nagartar tasu tafiyar a jihar Kano.
Kullum muna kira ga al'ummar jihar Kano su shigo wannan jam'iyya don ganin an kau da wannan gwamnatoci guda biyu wadda ba sa amfana wa talakan jihar Kano da komai sai ƙara masa wahalhalu.
Gwamnati tana yin abubuwan na more rayuwa da kuma inganta gari.
Wani abubuwan more rayuwa take yi? Ka duba yanzu an yi kasafin kuɗi, amma an zo har yanzu ba a shirin ba wa ƙananan hukumomi haƙoƙinsu ba, ana kuma fakewa da matsalar tsaro. To a nan ina jan hankali ga al'ummar jihar Kano, kada a fake da matsalar tsaro a yi mana ka zo na zo da dukiyar al'ummar jihar Kano a fake da matsalar tsaro. Al'ummar jihar Kano a shekara ta 2027 su zaɓi cancanta wanda zai mai da hankali akan al'ummar jihar Kano da gina al'ummar jihar Kano, ba zai mai da hankali wajen gina jam'iyya ba. Kuma al'umma su zaɓi wakilai ba 'yan amshin shata ba, dan yanzu ba wakilai muke da su ba, 'yan amshin shata muke da su. Ka ai jam'iyyar ADC kanta a haɗe yake, kuma jam'iyyar ADC ita ce mafita a gurin al'ummar Najeriya, ita ce mafita a gurin al'ummar jihar Kano.
Ba a ganin cewa wannan jam'iyyar taku za ta iya kai bantin tafi nan gaba?
Allah ne yake bada nasara, kuma a gurin Allah muke nema. Duk wani abu da waccan mutanen za su yi masu bada kwangila a shigo jam'iyyar su, insha Allah za mu kawo da su da su wa'annan na jihar Kano.
Sai dai kuma Muhammad Zubairu Yarima Sheka na kalubalantar tsarin Kwankwasiya ne a gabar da 'yan halaliyar wannan tsari Ibrahim Hamas Flyover ke ganin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf na iya ƙoƙarinsa wajen sauke nauyin al'umma, ko da dai ya ce akwai masu yi wa tafiyar Kwankwasiyar ungulu da kan zabo.
Muka rabauta da gwamna mai nasara na gidan nasara, mai daraja na gidan daraja, wanda aka samu kabinet domin me masu adalci, Allah ya muku albarka. Masu yi wa Kwankwasawa ƙanana mugunta, ya Allah, ya Allah, ka tankwabar da kujerarsu. Domin me arzikin Kwankwasiya kuke ji kuna wa Kwankwasawa hayaki fidda na kogo. Akwai wanda ya taɓa gaya min wai Kwankwasiya ba kuɗi bace, to kai zaka ci zaka sha, amma ba kwa san a taimaka na ƙasa, amma saboda mugunta da gilli za ku iya ɗauko 'yan adawa domin me su samu, amma saboda mugunta kun bake te sai dai ku kun yadda a bawa 'yan ada, amma asalin Kwankwasawa wanda aka yi ruwa aka yi iska suka kare mutunci suka tafi aka ringa musu wulakanci ba a ba su ba, amma wanda suke yaƙa Kwankwasiya kun yadda ku ba su, to da madugu kuke. Kuma ina roƙon mai girma gwamna, kai wa Allah ka ba da umarni a kawo ni, domin wannan magana ba ƙarama ba ce, zan farke aiki. Domin me wannan ya zama akwai aiki a gabanmu babba, domin idan aka ce a haka za a tafi zaɓe, to kaga ana holoko hadarin kaka. Domin me wanda ya kamata mai girma gwamna a taimaka, yawanci an tattara an zaba gwamna aiki, kowane aiki sai dai gwamna, amma su za su ci su sha, amma ba su yadda a tallafa wa Kwankwasawa ba. Domin abun nan ba fa na gado ba ne, abu ne na jiha wanda constitution ɗin ƙasa ya ba da dama a taimaka wa kowa. Sannan Allah ya ba mu daman nan, ai baki muka a taimakiyan ada ba, amma idan ba bukulu ne a zuciyarku ba, ya aka yi ba kwa san a taimaki Kwankwasawa? Ina matasan jihar Kano, matasa, to a yi haƙuri, ba zan zuba ido ba, domin ni na imani gwamna ake wa mugunta domin a rage ƙuri'a. Wannan ba adalci ba ne, ba kuma za mu zuba ido ba. Sannan ina roƙo mai girma madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Shehu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ba da umarni a kawo ni domin in tabbatar da abin da yake faruwa a jam'iyyance.
Ibrahim Hamas Flyover kenan badakare a jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu yi wayi yadda ake ɗiban 'yan kallon siyasa a zaɓukan shugabannin jam'iyyar a wasu ƙananan hukumomi. Amma kafin sannan bari mu yi ratse zuwa jam'iyyar APC, inda Sunusa a wuce Gwammaja ya shigo da faɗin ya kamata a jingine duk wata rigimar cikin gida, domin kuwa babu inda hakan zai kai su face tashar nadama idan lokaci ya yi. Dangane da hasashen wanda jam'iyyar ta APC za ta sanya a gaba a batun takarar gwamnan Kano.
Ina so in ba 'yan uwana shawara, 'yan jam'iyyar mu ta APC, 'yan gwagwarmaya, 'yan midiya. Akwai kwamitin haɗin kai fa a cikinmu wanda sai da suka bi dukkanin jagororinmu tun daga nan Kano Wani an gan shi a Kano, wani an gan shi a Abuja. Suka kuma dawowa kuma suka tara mu, suka yi mana cikakken jawabi. Duk muka gamsu, amma abin takaici ba ma jin daɗinsa, ba ni kaɗai ba. A ce idan zaka tallata AA Zaura sai ka soki Barau, sai ka soki Gawuna da Garo. Duk da cewa mun sani a gidan Barau ba mu irin wannan abu. Ɗahir Mai Wadadu, Allah saka ma da alheri. AA Zaura mutumin kirki ne, yana abubuwan hidimta jama'a da yawa, amma na san ba da yawunsa ake wannan abun ba. Kwanakin baya Ɗahir Mai da ka fito ka ba da sanarwa, ta ce duk wanda zai zo iya bi AA Zaura ya soki wani ɗan APC ba da yawunku ba. Ina jin wannan kiran ba su je shi ba. Dan Allah ka sake dawowa ka sake ba da wannan sanarwa, ko shi mai gidan ya yi wannan maganar ya a sa kowa ya ji. Zargin da ake fada ma kafa ya tabbata. Daga cikin mu ɗin nan akwai waɗanda dama ake zargin ana hulɗa da su a wannan gwamnatin, an ba su kwangilar su zo su dinga irin maganganu irin waɗannan su raba kawunan mu. Yanzu kawai jira suke yi daga gidan Barau a zo a afka AA Zaura, daga gidan Garo Gawuna a zo a afka AA Zaura. Daman su haka suke so, ba ma fata kuma. Wannan gwamnatin ta jihar Kano ita ce a basukar ba ruwa a garin nan. Ka shiga makarantunmu ka gani, sai ka tosaya 'yan talakawa. Ka je asibiti ka gani, ga ɗimbin alƙawarka da suka ɗauko duk suka kasa cikawa, sun rushe kansu.
Da batun na Sunusi a wuce Gwammaja za mu je ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, yankin da wakilin su Honorable Kabira Alasar Rum ke sauke musu kabakin alkhairi. Har ma a wannan karo aka jiyo Abdurrashid Garba Kibiya na godiya bisa sanya musu sola domin inganta harkokin tsaro a yankin.
Muna godiya ta musamman ga shi Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa yadda ya ƙara samar da ƙarin sololi guda 450 a ƙaramar hukumar Kibiya domin inganta harkar tsaro a ƙaramar hukumar Kibiya. Kuma alhamdulillahi sololin nan ana sa su yadda ya kamata fa lungu da saƙo na kowanne mazaɓa da kowanne gun da ya kamata a faɗin ƙaramar hukumar Kibiya. Mu dai sai da mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara yaba masa bisa yadda yake kawo aikace-aikacen alkhairi wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka ta ƙaramar hukumar Kibiya. Don haka mune masa addu'ar da fatan alkhairi, Allah ya tabbatar masa da alkhairinsa, kuma muna addu'ar Allah ya ba ma jam'iyyar APC nasara sama da ƙasa.
Abdurrashid Garba kenan daga ƙaramar hukumar Kibiya. A ƙaramar hukumar Madobi kuwa, biyo bayan sauyin sheka da wasu mabiya jam'iyyar APC suka yi zuwa jam'iyyar NNPP. An jiyo guda cikin waɗancan matasa, Usman Habibu Kafin Agur, na godiya ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bisa yadda ya ce suna samun ayyukan raya ƙasa daga ɗan majalisar jiha Honorable Muktar Ɗan Malam.
Na daɗa godewa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bisa hangen nesa da yayi ya zaɓo mana ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Suleiman Mukutar Ɗan Malam. Lalle jagora ya yi hangen nesa matuƙa da gaske wajen zaɓo mana wannan bawan Allah. Mun daɗe muna takaici da ƙishirwa wannan kujera, yanda muke jin ana kwasar roman demokuraɗiyya a wasu gurare. To yanzu yau gashi Allah ya kawo mana ƙaramar hukumar Madobi, don haka ya dace mu zo mu yabawa jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bisa da kaɓakin alkhairi da wannan bawan Allah yake shirya mana.
Shi ɗan majalisar wani irin roman demokradiyya ya kawo ƙaramar hukumar Madobi?
Na farko dai, a halin da jam'iyyar NNPP take ciki a wasu ƙananan hukumomin na yadda ake cin amanar Madugu, to ya sha bamban a ƙaramar hukumar Madobi, domin ya baza komarsa yana farauto 'yan jam'iyyar APC da kuma 'yan jam'iyyar PDP ciki, kaga har da Sunusi Kata Madobi, wanda kowa ya san matsayinsa a cikin jam'iyyar APC, kuma ga kuma Sabi Iliman Kwankwaso, wanda kuma shi ma kowa ya san matsayinsa a cikin jam'iyyar APC, da kuma tsohon kwamishina na jihar Kano Musa Ilyasu Kwankwaso. Wayannan mutanen jigo ne a cikin tafiyar gidan Musa Ilyasu Kwankwaso. Yau sun bar wannan tafiya sun dawo tsarin Kwankwasiya, tsarin NNPP Kwankwasiya.
Anya ba zargin nan da ake na cewa kamar wasu ba za su iya azumi ba ga misali, shi yasa wal'ala kuke barin jam'iyyar ku ta APC kuna dawo jam'iyyar nan?
Wannan ba gaskiya bane, saboda abin da yasa na gaya maka haka, ayyukan alkhairi da yake kwararo wannan ƙaramin kuma ita ta sa mutane suke rububin shiga wannan tsari. Na farko dai kaga yayi empowerment kala-kala, wanda ya raba motoci, ya raba babura, ya raba injinan malkaɗe, sannan kuma ya gyara masallatai, ya gyara makarantu. Yanzu kuma gashi nan insha Allahu nan gaba kaɗan zaka ji wani abin alkhairin ya sake bullowa ƙaramar hukumar Madobi.
Usman Habibu Kafin Agur kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Madobi. A makwabciyarta kuwa ƙaramar hukumar Kura, Uzairu Akarame bin Nasu Ƙarfi shine ya shigo da wani kira ga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso da ya amsa buƙatar suna tsayawa takarar wakilcin tarayya na ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam a jam'iyyar APC.
Muna kira ga jagoranmu, shugabanmu Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso na Dr.
Abdullahi Umar Ganduje. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Kai wa Allah, ƙananan hukumomin Kura, Garin Malam da Madobi sun kama da wuta irin na siyasa. Kai kaɗai zaka zo ka tsamo 'yan ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam da Madobi daga hannun 'yan tsalla-tsalla, daga hannun 'yan riga da stati, daga hannun 'yan badan-badan. Muna kira ga shugabanmu, jagoranmu, Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, ka yi wa Allah ka fito takarar 'yan majalisar Kura da Garin Malam da Madobi 2027. Ka fito ka amsa kiran 'yan ƙananan hukumomin Kura, Garin Malam da Madobi, saboda abubuwan alkhairan da kake shimfiɗa mana a ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi da ma jihar Kano gaba ɗaya. Muna kira gare ka, ya zama lalle, ya zama dole ka fito ka amsa kiran ƙananan hukumomin Kura, Garin Malam da Madobi. Kai ne zaka tsamo su daga hannun 'yan walawala, daga hannun 'yan babba da jaka, daga hannun 'yan wuju-wuju. Muna kira gare ka, ka yi wa Allah ka fito takarar ɗan majalisar Kura da Garin Malam da Madobi 2027. Ya zama lalle, ya zama dole sai fa ka fito ka amsa kiran 'yan ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam da Madobi 2027. Idan ba haka ba, sai mun maka ka a kotu.
Irin wancan batu dai da Uzairu Akarami bin nasu ƙarfi ke kira na ci gaba da faruwa a ƙaramar hukumar birni, domin kuwa biyo bayan hidimtawa al'umma da kogunan ƙasar Hausa Honorable Dawa Aliyu Abubakar ke yi, ya sanya su ma wasu al'ummar yankin ke kira a gare shi wajen tsayawa takarar majalisar jiha, inda a wannan rana matashi Bello Naira Sharaɗa ke cewa da alama hakan suna shirin cimma ruwa.
Mun gode wa Allah subhanahu wataala yadda muke kiranye-kiranye akan mutanen da muka ganin sun fi dacewa su zo su wakilci al'umma. Kuma mu a matsayin mu na wakilan al'umma, ko da yaushe idan an ji mu aman mu muna magana ne akan masu kishin al'umma, masu kawo al'umma ci gaba. Yasa lokacin da talakawan jihar Kano suka yi kiranye-kiranye, ko mun ce na karamar kuma Binda Kyawai, akan Honorable Da'o Aliyu Abubakar Kogunan ƙasar Hausa ya fito ya musu takarar majalisar jiha, sai muka shiga cikin lamarin muka ce wajibi ne sai ya amsa kira a matsayin mu na shugabanni wanda muke wakilta al'umma. To na ji daɗi ganin yanda ya tashi ya je ya gaya wa mai girma zababben ciyaman na Fati Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, bawan Allah nan Honorable Da'o Aliyu Abubakar ya amsa zai yi wannan takara ta majalisar jiha. To ganin dacewar da ya amsa wannan kira, mu ma muka fito mu ƙara yaba mai kuma mu ƙara yi wa mutane tambihi akan abubuwan da yake wa al'umma na alkhairi. Bawan Allah nan yana yin wa al'umma bohol bohol domin rage raɗaɗi akan matsalar ruwa da ake fama da ita a jihar Kano. Bawan Allah nan yanda ya zo yake tallafawa al'umma akan harkokin ilimi, kwanan nan ya ɗebi matasa ya ba su sololi, ya kuma ba su kayan aiki don su dogara da kansu. Bawan Allah ne yanzu a harkar tsaro ya zo cikin birni ana geta-getai, yanzu an fara get a cikin mazaɓar Zango, kuma gabaki ɗaya mazaɓu 13 da muke da su a ƙaramar hukumar birni kowace sai an zo an yi mata get. To muna gode mai, muna gode mai, muna gode mai. Kuma al'umma ku zo ku ci gaba da ba mu haɗin kai, ku ci gaba da mana addu'a akan wannan ragama da muka ɗauko ta duk wanda muka gani mai kishin al'umma, mai san al'umma, kuma mutumin kirki, sai mun zo mun ga al'umma. Ba ma tsoron mu fito mu ga wa mutane nagartar wanda muka gani nagartacce ne, domin mutane muka ji suna faɗan nagartar sai yasa muka fito muka tallata shi. Mun ji daɗi. Allah subhanahu wataala ya ci gaba tallafa ma kuma ka ci gaba tallafan al'ummar karamar kuma birni.
Bello Naira Sharaɗa kenan ɗan jam'iyyar APC. Bayan gudanar da zaɓukan shugabannin jam'iyyar NNPP a mazaɓin jihar Kano kamar yadda jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi umarni, akwai wasu ƙananan hukumomin da ake ganin batun ya bar baya da ƙura. Ƙaramar hukumar Garin Malam ana ganin na daga cikin yankunan da irin waccan dambarwa ta faru, ko da dai a kallo irin na matashi Ibrahim Mustapha Agalawar Makwaro ya shigo da kalaman hagurgurtarwa ga shugaban jam'iyyar yankin.
Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu ƙara godewa mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, madugun ɗariƙar Kwankwasiya, da kuma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf akan tabbatar da adalci dangane da rigimar shugabancin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar mu ta Garin Malam, wanda wasu daga cikin shugabanninmu wanda ba sa son ci gaban al'umma, ba sa son ci gaban ƙaramar hukumar mu ta Garin Malam suka kawo. Allah ya ba mai gaskiya gaskiyarsa. Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf sun tabbatar wa da Shehu Magaji Makoro da ya ci gaba da jagorancin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar mu ta Garin Malam. Kowa ya san Shehu Magaji Makoro, wanda tunda aka ƙagi ɗariƙa Kwankwasiya a faɗin jihar Kano, ko in ce a faɗin Najeriya gaba ɗaya, bai taɓa rawa ba kuma bai taɓa ɗaga ƙafa ba, kuma kullum a cikin hidimtawa al'umma da kuma jam'iyya yake. Da haka ina kira ga mai girma shugaban jam'iyyar NNPP Shehu Magaji Makoro da ka yi haƙuri. Ita daman Kwankwasiya ta saba da irin wannan ƙalubalen, walau na cikin gida walau kuma na waje. Kar ka ɗauki wannan bakin komai, kai dai ka ci gaba da hidimtawa al'umma.
Da wannan dama nake so na miƙa saƙon bangajiya ga shugaban ciyaman kokas na ƙaramar hukumar Garin Malam, Abdulrahman Tsoho, wanda aka fi sani da ɗan masanin Garin Malam, akan kai komo da aka yi wajen tabbatarwa da Shehu Magaji Makwaro kujerarsa. Allah ya murƙo da hannunku, Allah ya sa ku sauke haƙunan da Allah ya ɗora mu.
Ficewar Ibrahim Mustapha Agalawar Makwaro ke da wuya, sai matashi Al'amin Sani Dan Hassan ya shigo da mamakin yadda wasu mabiya jam'iyyar NNPP ke shirin kawo musu rabuwar kai a ƙaramar hukumar ta Garin Malam, har ma yake martani kan wasu kalamai da matashi Imrana da Kaso ya yi a shirin mu da ya gabata.
Lallai ta tabbata yaron nan Imrana da Kasoye baka san mecece siyasa ba, domin muna zargin wasu mutane ne suka turo ka kake shigowa gidajen rediyo kake taɓa muhibba da mutuntaka ta Kanal Usman Garin Malam. To ina so in gaya ma, a duk inda ake yin jam'iyya ba a cewa a kori wani ko a cire wani. Abin da mu muka sani a siyasance ana kira ga jagorori idan akwai matsala a local government su shigo su samar da sulhu da daidaito, a gudu tare a tsira tare. Amma mu a bisa zargi muna da tabbacin cewar Imrana da Kaso ya turo ka akai domin ka taɓa muhibba da mutuntaka ta Kanal Usman. To ka sani Kanal Usman ba abin yarwa bane, domin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana alfahari da shi a matsayinsa na jagora a ƙaramar hukumar Garin Malam, kuma yana alfahari da shi a jihar Kano, domin har wasu jihohin yake tura shi a Najeriya ya wakilce shi wajen yin aikin jam'iyya a kowane irin mataki. To muna so mu gaya maka, in dai zaka fito ka taɓa muhibbar Kanal Usman Garin Malam, ni ba ɗan ƙaramar hukumar Garin Malam bane, ɗan ƙaramar hukumar Kura ne, amma na san muhimmancinsa da amfaninsa. In zaka shigo so 100 za mu shigo so 100. Waɗanda suke baka kuɗin su ci gaba da baka kuɗi, mu kuma za mu sa kuɗin mu da aljihun mu mu zo mu kare mutuncin Kanal Usman domin mun san amfaninsa. Saboda haka ina so in gaya Imran da Kasoye, idan baka iya siyasa ba ka koma ka san mecece siyasa. Sojan da kake ambata bai isa ya riƙe ƙaramar hukumar Garin Malam ba domin bai santa ba. Ina so in amfani da wannan dama na yabawa Ali Abdulhamid da Kasoye, shugaban kamsuloli na ƙaramar hukumar Garin Malam, wato sifika, yadda kake aikin alkhairi ka haɗe kan matasa a ƙaramar hukumar Garin Malam da zababbun kamsulolinka kuke yin aiki tare wajen kare muhibbar gwamnatin jihar Kano a ƙaramar hukumar Garin Malam. Ali Abdulhamid da Kasoye, a ci gaba da yardar Allah mu ma za mu ci gaba da kare maka mutunci. Duk motsin da kai za mu fito mu faɗa a gidajen rediyo. Ladan Habib Sadiq, sarkin yaƙin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma shugaban matasan ƙaramar hukumar Garin Malam, ina taya ka murna da yardar Ubangiji 2027 ta taho gab taura iris da yardar Allah, Allah yi maka wata babbar kujera wacce za mu yi alfahari da.
To amma duk da wancan gargaɗi da Al'amin Sani Dan Hassan ke yi kan batun dambarwar jam'iyyar NNPP, hakan bai hana matashi Imrana daga soye dawowa domin ɗorawa kan wancan zargi ba, da ya ce wasu jagororin jam'iyyar sun yi irin abin nan da ake kira son zuciya yayin fidda shugabancin jam'iyyar a ƙaramar hukumar ta Garin Malam.
Ya zama wajibi mu ci gaba da godiya ga Allah, in gode wa mai girma shugaban jam'iyyar NNPP Alhaji Shehu Magaji Makoro, da mai girma Adamu Abdulhamidu Soja ta Kaso, da mai girma dan masani na karamar hukumar Garin Malam, da mai girma bayan siyaman Allah ta su ukuiwa. Babu abin da za mu ce muku sai dai mu ƙara gode wa Allah, domin kun nuna ku 'yan kishin ƙasa ne, musamman saɓanin wancan jagora da aka kawo mana shi na kama karya, wanda a 2019 fa ya buge da bacci wajen karɓar result, har aka je aka yi mana yanda aka kada. To ya za mutane da ba za su yi maka magudi ba? Ko mutumin nan ta ƙarfin tsiya ka kore shi, yanzu kuma gashi ka ɗauko mana rigimar da babu ita ta ba gaira ba dalili, to wai canjin shugabancin jam'iyya, ka je ka shiga ɗaki ka je kai list ka rubuta wanda ka ga dama, yau ka zo ka ce wai za ka canza mana shugaban jam'iyya. To mai girma sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso bai ba da umarni a yi wannan kama karyar da kake so ka yi ba. Saboda haka Shehu shine shugaban jam'iyyar mu na karamar hukumar Garin Malam, mutum mai mutunci, mutum mai karamci. Isa muke mu kira da mai girma Sunusi Siraja Kwankwaso, da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma shugaban jam'iyya Hashimu Suleiman Dungura, a tabbatar mana da mai girma Adamu Abdulhamidu Soja da Kasoye a matsayin jagora na karamar hukumar Garin Malam. Musamman mutumin nan yanda ya kai mari ya kai gwaro ya tabbatar an samu nasara a karamar hukumar Garin Malam, domin da jajircewarsa ne da shugaban jam'iyya yan tagwaye ne har aka samu nasara a karamar hukumar Garin Malam. Shi isa muke ƙara godewa Allah, a ƙara tabbatar mana da shi a matsayin jagora. Mutum ne wanda ba zai yi karɓa karɓa ba, mutum ne wanda ba za a bashi haƙƙin al'umma ya cinye ba, mutum in aka bashi in Allah ya da shi ma ya tabbatar ya ba za a bashi ya dungushe ko ya rage ba. Shi isa muke so a tabbatar mana da Adamu Abdulhamidu Soja da Kasoye, domin mutum ne ɗan kishin ƙasa, mutum ne ɗan gwagwarmaya wanda ya yadda a taɓa akan a taɓa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso.
Imrana Daga Soye kenan, matashi daga NNPP ƙaramar hukumar Garin Malam. Wani sabon batu da shi ma ake ganin zai ɗauki hankalin siyasar Kano shine yadda wasu tsaffin shugabannin ƙananan hukumomi suka bayyana amincewa da Sanata Barau Jibrin a matsayin wanda za su sanya a gaba a batun takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC idan lokaci ya yi. Wannan dai ana ganin zai ƙara buɗe wani sabon babin tsamin dangantaka tsakanin waɗanda ke hararar waccar takara, domin kuwa baya ga Sanata Barau Jibrin akwai kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Horabul Murtala Sule Garo, sai kuma Horabul Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura da kuma Horabul Abbabuci, wanda dukkaninsu ana ganin motsin suna da alaƙa ta kai tsaye ga buƙatar takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC. Bahaushe dai yana cewa ba a sanin macito har sai miya ta ƙare, kuma inda baki ya karkata labudda ta nan ne yawo zai zuba. Lokaci alƙali, wanda gabaninsa ne muke kammala shirin Hangen Dala na wannan rana. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.